Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Za ki nuna mana inda yarinyar nan take?
Ba magana ake miki ba.
Nuna mana inda take ki tsira da rayuwarki. In kuma ba haka ba, za mu kashe ki kuma za mu ɗauko ta mu kashe ta a gaban ki, ke ma mu kashe ki.
Ba ma ja in ja da mutum. Duk wanda bai faɗa mana gaskiya ba za mu kashe shi.
Ba magana muke miki ba?
Ki magana mana.
Allah.
Taimake ta. Taimake ta. Ita girma za ta taimake ka. Kyauta ne daga Allah. Sunanta Khadija.
Khadija.
Ga wannan ka bata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka san na ji tuwo kam. Ai da ɗuminsa ya fi daɗi, da ɗuminsa jikinka za ka ji ya Amma alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Ah, ai Musa. Ai da yake wurin ka je.
Shi ne ka sami.
Ka tsinto jariri ka kawo ko jariri ka san matsalar, ka san dokar garin nan. Yadda ita ko kai asirin ka.
Shi ya bace. Shi ya bace. Kashe ta.
Kawai dan girman Allah, Malam Musa, kar ka jawo mana musiba a je a yadda ni. Kawai ne, sai ka sa kanka a musiba.
Ta ɗauki ne kan sai ta riƙe mata cikin wallahi na kowa ne. Ka taimaka. Na san idan aka ci a gari za a iya tsire kashe ta taimake. Ni so nake ka zo mu ci wanta.
Kawar.
Malam, yau ka tabbatar min da cewa kai aboki ne na rufin asiri. Wallahi ba ni da wata magana da zan iya ce maka ko wata kalma sai dai in ce na gode Allah kuma ya saka da alheri. Wallahi kai abokin rufin asiri.
Malam Musa, inda ka faɗa gaskiya. Amma ba zan fasa lalata maka abin. Anya, anya Malam Musa, ɗaukar wannan yarinya ba kamar ka daɓa kanka wuƙa ba ne a ciki.
Malam, bari in gaya maka. Wallahi ba na tsoron wani abu da zai iya zuwa ya same ni in dai akan yaron ne. Alƙawari na ɗauka a cikin zuciyata. Sarki, kalli yarinyar nan da hagu, ko kuka ba ta yi. Wannan zai ƙara tabbatar maka da tabbas DJ ya ce daga Allah. Ba a zuba ido a gare ta. Zan riƙe ta amana. Kuma na tabbatar da cewa akwai wani lamari babba a tattare da ita. Ba ka na gode wallahi.
Wace
Ramatu, da za ki fahimce ni, da za ki tabbatar wa da kanki cewa wannan jaririyar kaddara ce ta kawo ta.
Kaddara? Ya bata faɗo a hannun kowa ba sai ta faɗo a hannunka. To kai koyi da kaddaran ka fitar da ita ka je ka yi da ita a wani guri.
Me yasa ba za ki karɓe ta ba?
In karɓe ta? A kan me? Shegiya ce fa ba ta da uba, da za a haife ta a jefar da ita a kan layi ka ɗauko ta ka kamun ita gidana. Da sake ba zai taɓa yiwuwa ba, zan rayu da shegiya a gidan nan ba.
Me yasa ba za ki karɓe ta ba?
Ba maganan amsa ba ne, magana ne na kai ma ba za ka rayu da ita ba bare ni.
Me yasa ba za ki karɓe ta
Saboda shegiya ne ba ta da uba, ta ya za a haifa shegiya a kamun ita cikin gidan nan a ce in rayu da ita, ba zai yiwu ba.
ba? Shegiya ba ce ba, tana da mahaifiya.
Kana nufin ka san ma'aifiyanta ma kenan? Ka san ma'aifiyanta kenan? Faɗa mini, ka san ma'aifiyanta?
Ramatu, kada ki kai ni inda ban je gurin ba. Amma ki sani yarinyar nan ba shegiya ba ce.
To ko ma yaya ne, ni dai ba zan rayu da ita a cikin gidan nan ba. Kaga abin da zan rayu da shi a cikin gidan nan abin iko na kenan.
Na yi miki alƙawari ba za ki taɓa wulaƙanta a rayuwar nan ba. Ko da ku alƙawarin da na yi miki yana nufin sadaukarwa zan yi. Yawwa! Salamu alaikum.
Ni kuma kusan da cewa a daina shigo man da wannan tsincacciya.
Ramatu, wai me ke damun ki?
Abin da ke damun ka.
Ki sani, wannan yarinyar da kike gani ba ita ta so haka a rayuwarta ba. Ki kuma sani cewa haka ta tsinci kanta a rayuwa, haka Allah ya yi da ita. Duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah. Me yasa kike mata irin wannan mummunan alƙala'in?
Su iyayen nata suka iskanci suka yadda ita, su suka ja mata, don haka su zaka zarga ba ni ba. Ni me yasa ban yi tunanin na haifa nawa ɗan in jefar da shi ba?
Ina so ki san ɗan adam daraja ce da shi. Ki sani idan kika riƙe yarinyar nan kamar jihadi kika yi.
Alaikum. Salamu alaikum. Barka dai.
Assalamu alaikum. Yawwa.
A an tashi lafiya? Mai gari ya aiko ni.
To,
Eh, an ji labari ka tsinci jaririya ta tsintuwa, don haka mai gari ya aiko ni.
wa ya gaya wa mai gari?
A to labarin ƙauyen nan yana ɓuya ne, ai labarin ƙauyen nan baya ɓuya. Don haka yanzu mai gari yana neman ka je da jaririyar. Eh, a fada yanzu yanzu nan ana neman ka.
To zan zo, amma zan shiga da Allah in watsa ruwa sai in zo.
Ba matsala, ka watsa, in ka watsa din dai mai gari yana jira.
Allah kaɗai san abin da take faruwa.
Wato kai nan ka raina mu. In ba ƙarfe mun baki.
Raini ne mana.
To in ba raini ba, menene bako a gurinka?
Abu bai dace.
Al'adar garin ce baka sani ba? Za ka je ka jajibo mana dan shegiya? Eh? Kana ji ba?
Yanzu kai Malam Musa, in ba batan basira ba roƙon Allah da goge, duk abin da ake na al'adar garin nan ka sani. To ya aka ka zo ka ɗauko mana bala'i da tun da wannan bala'i wallahi kana sirikin yalla bai yasa kake aure, ai ko kuke samata, amma da wannan zaka saka masa a cikin garin nan a samu dawa, to ai ga irin ta nan wurin.
Raini ne. Raini ne. A ce sarkin mai gari ya ɗauko shege ya kawo. Ko kunya ba tare.
Allah ya gafarta, ba haka abin yake ba. Ita wannan jaririyar labarinta da bambanci da irin abubuwan da suke faruwa a cikin garin nan.
Muna ji.
Wato ita tare mahaifiyarta aka yi, aka kashe ta 'yan fashi. Shi ne yadda yarinyar nan ta zo hannuna.
To,
Ka ji wani abu, Allah ya baka nasara. Yanzu ai ka gani da ya bace da an sace ba abu ɗaya ba ne.
Da hanyar ɗiki.
To me bambanci?
na fahimci ka kai Musa. Ba mai gaba tsiya hukunci sai an zartas. Sanin kanka ne mu ba za mu zauna da ɗan shege ko ɗan shege a cikin wannan garin.
A zuri'a
Duk wanda ya kawo mana ɗan shege ko ɗan shege a wannan gari namu, to ina tabbatar maka cikin wannan hukuncin tunda ka ce ga ta yadda ta zo, to
Yalla bai.
ai
hukuncin guda biyu ne. Hukunci na farko za a karɓe ta.
Allah ya baka.
Larura ta biyo da ita ta ratso ta garinmu, to za a karɓe ta aje a jefa ta ruwa, kogi ya tafi da ita. Wannan shine hukunci.
Shi ne daidai kuma da
Ka kuma sani ba baka sani.
Hukunci idan kuma ko kuma hukunci na biyu, ka tabbatar da cewar an anshi dukkanin wata wani abu da kake takama da shi, gonakinka ne, gidanka ne, za ka koma kai ka faro daga matsayin bawa a wannan gari. Saboda haka sai ka zaba.
godiya kenan kai. Godiya.
Kai yanzu in ban da rashin hankali, yarinya kana auren yar wajen yallaɓai da tsohon ciki ta kusa haihuwa, da abin da zaka saka mata kenan. Wato ta haɗi ma zuciya ta mutu kenan da irin yallaɓai.
Abin da yake so kenan ai.
Kyale shi amsa mana, wanne ka zaɓa?
Ok, don Allah ku bar mun ita tare da ni. Wallahi duk abin da ake buƙata da guri na a karɓe a karɓa. Ba alfarma ɗaya nake nema. Don Allah a bar min gona ta guda ɗaya da gidana guda ɗaya. Don Allah.
Ana ƙwace gonakin?
Qali ya bin nar wa qali jannati. Kai ko kana da hankali?
Karbi karɓi karɓi yan nan, aje a jefa ta kogi.
Dama ya shiru haka ne da kai.
Karbe ta, aje a jefa ta kogi.
Hau, hau.
Bashi bashi.
Shiru ba. Ana magana kana zari.
Ba dai ka zaɓi karkashi ba. Eh, hannunka sake.
Kana jin tausayin ta ne?
Ka hankali. Sai za ka sai mun hankali.
Wai tausayin ta kake ji?
Aje a nemi buhu na algarara a saka ta ciki a daure a jefa a
To me asalinta, daga ina? Waye ubanta? Ko uwanta ma baka sani ba, ba uba ba.
An gama da kai.
eh
A jefa a mai kadan koko a ƙyale.
a jefa ta tafi a ruwa.
A mai kada mana.
Ai mai kadan ma da zai ci zauna a garin mu ba masu. A jefa a kogi ta tafi. Tashi tashi.
Ranka ya ɗe, ina da magana.
Eh eh kai idan ka sake mana haka alƙur'an kai ma abin da za mu yi maka.
Ranka ya ɗe. Na sake shawara. A'a, bari tsaya da faɗa.
Eh
Ranka ya ɗe. Don Allah, don Annabi a dawo da yarinyar nan, na yadda ko me ake buƙata da guri na zan bayar. Sannan na yadda in rasa Wani abu muhimmi a gare ni a rayuwata. Amma dan Allah a dawo da yarinya. Dan Allah, dan Allah.
Ka yadda?
Ye?
Na yadda.
Ko da hudar ka ci za a cire, ka yadda?
Kanka ɗaya kuwa? Baba Musa?
Na yadda ran.
Kai.
Wallahi na yadda.
Maza ka bi su bakin kogi ka ce a dawo da yarinyar nan.
A dawo da ita. Insha Allah.
Kai sauri dan Allah.
Insha Allah.
Yi azama kaji.
Dan Allah kai sauri.
Duk wani wanda ya mana to ba fa za mu bashi ba. Ka ji na gaya ma. Kai da maki sai kuma ku ji saƙon mu.
Wallahi ranka dai har zan mi abu sanan kira.
To babu komai.
Ai baya ce ta haihu.
Shashashen ne wai ya ce wai ya kuma fasa ba shi ita.
A kawo. Miƙa masa.
Sai ka ce an haife ka da ita?
Aje?
Jafa'i, jafa'i ba.
To saura kuma kai kuma mu ji me ka shirya yi, saboda ai ba za mu bashi ita. Kai za ka sadaukar.
Zan iya sadaukar da hannuna.
Ko da ko ka a'a hannun.
Na sadaukar da hannuna.
Ba fa nan ɗan dungulmi ba, ka yadda a fulle wuyan hannunka?
Wato a cire shi.
Ka san abin da kake faɗa kuwa kanka ɗaya?
Na yadda.
Hankalin mai saran ka ba ya koma gari. Ka manta ne kai ne sarkin noma a garin nan, amma ka yadda a fulle maka hannunka duk da kana sarkin noma? Ka yadda?
Saboda wannan tsintattan magen da ka je ka kawo?
Ka yadda bari ya amsa. Ka yadda?
Wallahi na yadda. In dai hakan zai sa na cika alƙawarin da na ɗauka wa mahaifiyar yarinyar nan. Wallahi na yadda.
Shi alƙawarin ba da mu ya ɗauka ba, shi da wata mata ce can ya je ɗauka.
Ai shi ne ranka ya ce tare suke alƙawarin nan.
Wannan tabbatar taka ta cika.
Kai rabu da shi. Kai rabu da shi. To ka sani, ka sani duk da ka ɗauki wannan ka yadda za mu fulle, za mu sa hauni a fulle wuyan hannunka.
Ka cika tabbatacce.
Amma kuma wannan ya duk da ka ɗauki ta har yanzu ba ta zama cikakkiyar ƴar wannan gari namu.
Da za a kalle ta da wani mutunci.
Sauran wasu abubuwa da sauran duk wata ƴa ta ƴar garin nan za ta amfana, wallahi wannan ba za mu yadda ta amfana da irin wannan ba.
Wannan hakko.
Ƙarya ne, ƙarya ne.
Shi ne daidai
Ba za a haifi sauran ƴaƴa da aure cikinmu ba, sannan wata bare can ka je ka jajirko ta tafi kuma ka ce wai a'a duk abin da aka yi a gari ba za a ganta da mutunci ba, ba ta isa kuma kar ka sake daidai da wani abu ka saka baki ka ja kunnen wasu yantattu na garin nan suna wani abu ta saka baki.
Ka yi daidai. Ina? Wane mutum nan, wane mutum?
Wata ran da na ta yi faɗa da wata yantacciya in ta girma ta ce za ta yi karambani ko wata wayo Allah haka da shi
Kashinta ya bushe.
Kanan ɗauko ta aka.
ko wani abu ya zo mana na amfana, ana amfanan matan gari suna amfana, ka zo ka ce ita ma waya ta yi girma ta aure ita ma ga wallahi ba za ka yadda.
Sai dai a aikin gayya wannan za ta riga kowa zuwa.
Yawa, shi ke nan kwanan kai.
Ka yadda.
Na yadda wallahi.
Sai dai a wajen aikin gayya kawai.
Na yadda.
Ta riga kowa zuwa.
Kai shamaki, a tafi da ma Musa,
To, su hauni ne zai kulle.
a je a samu hauni ya kulle masa hannunsa
Godiya yake nan.
yau ɗin nan ba sai gobe ba.
Godiya yake nan. Godiya yake. Godiya yake.
A tafi da shi, shi ya san inda zai da yar, ko a tafi da can jini ya fantsalo mata ido, ko
Malam Musa godiya yake.
Baba Musa, Baba Musa, Baba Musa.
kuma ya kai ta can inda ya san zai kai ta, yi ya sani. Wannan shine hukuncin da nan kira shi.
Assalamu alaikum.
Malam, dama da gaske ne? Dama da gaske ne? Na shiga uku.
To ba ga zahiri ne kin gani. Inda kin karɓi yarinyar na a hannunki. Ta duk wannan abin bai faru da ni ba yi.
Na shiga uku.
Yanzu malam, saboda wannan tsintacciyar yarinyar ka je ka sadaukar da rayuwanka akan wannan tsintacciyar yarinyar, malam.
Sai in ba da dukiyata. Gwara in sadaukar da shi da hannuna, kuma na yi ne saboda ke da abin da ke cikin cikin. Wayyo Allah.
Malam, kar ka ce haka, kar ka ce haka malam, ba domin mu kai ba, domin wannan tsintacciyar yarinyar kai. Wallahi wannan yarinyar ta zama bala'i a rayuwarmu.
To ya wuce. Yanzu ya rage naki idan za ki reni yarinyar nan. Idan ba za ki iya renanta ba, ni zan iya renanta. Ayyo. Ina za ki?
Malam, dole sai na je na ji ba'asin dalilin firgita rayuwanka akan wannan tsintacciyar yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da kike so ki sani game da wannan yarinya? Eh? To duk wanda yake tare da ita yana tare da alkhairi, kuma wanda ya rabu da ita ma yana tare da alkhairi. Kin fuskance ni?
To yanzu kana nufin kenan cikin zama da ita a haka?
Za ki iya, kuma amma hukunci yana gare ki. Amma dai na tabbatar miki da cewa wanda yake tare da ita yana tare da alkhairi, musamman in kika riƙe ta za su samu ƙaruwa kuma za su zama alkhairi nan gaba.
Yanzu kenan dole sai na riƙe ta.
Hukunci yana gurin ki. Kuma mu abin da Somodo ya gaya mana kenan, kuma Somodo baya ƙarya.
Wa alaikum salam. Allah ya sa kin canza ra'ayinki ne. Allah ya sa kin fahimci cewar riƙe bawa da daraja da hannu biyu
Akwai falala a gurin Allah.
Malam, zan riƙe yarinyar nan ne saboda kai, saboda firgicewan da na ga ta yi.
Alƙawari da na yi na cewa zan riƙe wannan yarinyar shine kaɗai yake yawo a cikin zuciyata, shi ya sa ni aikata wannan, ba wai wani abu ba.
Malam, amma fa da sharaɗi guda ɗaya. Idan kai alƙawari za ka ɗauka, shi kenan za ka samu gurin zama a gidan nan.
Ina jin ki.
Alƙawarin shi ne, ka yi min alƙawarin ba za ka sa mana ido tsakanin ni da ita ba, kuma haka ba za ka sa ido akan duk wani tsawa da tsawatarwar da zan yi mata ba. Idan ka ɗauka, to za ta samu gurin zama.
Haba, haba Ramatu. Zan hana ki tarbiyya ne, Ramatu? Ramatu, zan hana ki tarbiyya ne?
A'a, na ji faɗa maka ne saboda na san halinka, saboda na ga tun yanzu tun ba a kai ko nesa ba, ka fara fifita ta a kaina, bare ƴata da take cikin ciki na ko ɗaya.
Wai ni in har za ki riƙe yarinyar nan tsakani da Allah, ki tuna cewar baiwar Allah ce, ki tuna cewar kuma wani naki zai iya faɗawa irin yanayin da yarinyar nan take ciki.
A'a malam, ta ya zan yin aika ƴata a cikina in je in jefar da ita? Kai ma ka san wannan ba zai yiwu ba, daina kwatantowa da haka malam. Ƴar mu ƴar sunna, ya za ka haɗa sunna da shegiya da bambanci fa?
Wayyo Allah.
Malam, daina wannan magana.
Wayyo Allah.
Gaskiya ka daina wannan magana malam.
Wayyo Allah. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To malam, bari in shiga in je in kwantar da ita, sai in zo in dafa maka magani in gasa hannun.
Eh, na biya ta wurin Baba Makeri ai. Zai zo shi ma akwai abubuwan da ya min, akwai kuma abin da zai kawo ya saka. Ya ce hannun ba zai daɗe ba zai warke. Wayo.
Ni fa na karɓe ki ba domin ina ƙaunar ki ba ne, na karɓe ki domin ba kya cikin raina, domin alkhairin ki ne kawai yasa na karɓe ki. Amma kuwa za ki ɗanɗana azaba irin wannan hukuncin da kika sa aka yanke mana mai tsanani, za ki ɗanɗana azaba a cikin gidan nan, abin da zan haifa shi ko ita su za su ji daɗi a gidan nan ba ke ba.
Ramatu, ba ki da tausayi ne? Kina ganin jaririya tana kuka, amma ba za ki iya rarrashinta ba. Wannan wani irin rashin imani ne?
Au, tun yanzu ka fara sa mana ido? Ka fara shiga tsakanina da ita? To ina ga ta girma? Ina ga ta girma? Irin kuka ne na yara. Ko na ɗauke ta ba daina za ta yi ba.
Sannu, ya haƙuri kin ji?
Malam Musa, yi maza maza je ka samu sassaƙe ka kawo min, yi sauri, yi sauri.
Na'am. Baba! Baba!
Na'am. Malam Musa, albishirinka ta haihu.
Na'am. Goro. Alhamdulillah.
Shi kenan ma magani ya huta.
Me aka samu?
Mace, mace.
Mace! Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah wannan baiwa da kai min. Allah na gode maka. An samu DJ, yanzu kuma ga Saratu. Wayyo! Wayyo!
A ina muka tsaya?
Baba, mun tsaya ne akan addu'o'i.
Yawwa! Wancan da muka yi wace addu'a ce muka fara?
Mun tsaya ne akan addu'ar tashi daga bacci.
Wacce nace da ke karanta mu ji.
Alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Alhamdulillah. Wance ce ta cin abinci?
Bismillah.
Yawwa! Idan kuma aka gama cin abinci fa?
Alhamdulillah.
Yawwa! To yanzu sai mu ƙara da ke ya kina. Dama jira kike miki magana? Ke tara taɓara kaɗe? Ke ba za ki zo a karatu da ke ba?
A'a Abba, gidan ƙawayena zan je, ina da biki.
Gidan ƙawayenki za ki je? Dan ubanki. Ni kike biya kina da biki? Tada lafiya.
Sai kuma ki je ana kiran ki a gida za ki yanke. Bara ne ki.
Ke ni je gidan uban wa kika je? Ba na ce ki daina fifita karatun ki akan aiki na ba?
Ki haƙuri.
Mama? Waye mamanki? Kar ki ƙara kira na da wannan sunan. Ban yi kama da mamanki ba.
Ba ni da wacce zan iya kira a duniya da suna mama.
Ba ni da wanda na tsana da ta kira ni da suna mama da ya wuce ki. Ni ke ba mama na ba ne. Wuce ki min aikin da na sa ki.
DJ! DJ!
Na'am.
Sai samun guri. Ina kiran ki ne kin shige kin je kina wani zuwa min sumu-sumu. Ke DJ, wai yaushe zaki bar taurin kai ne? Yaushe ne zaki dawo jin mun magana, DJ? Ba kya jin magana ko? In na ƙara kiran ki baki amsa kin zo min da gudu-gudu ba, zaki gane. Zaki wuce ki je ki mun wanke-wanke. In kin gama wanke-wanke, kina ji ko ba kya ji? In kin gama wanke-wanken nan ki ɗora mana sanwa. Ki zo ki ɗau niƙa ki kai, kuma sora ki tsaya da wannan ɗan iskan saurayin naki. Nurin ɗin yake ne ko mene? Ki tsaya da shi. Idan na zo na same ku da ke da shi, za ku gane, za ku ci ubanku. Kin ji ko?
Ta.
Sannan ku ko? Yara.
Da ni kike?
Da ke nake ma aiko karya nace kin san da ke nake ko?
Gani.
Ba ki ga ƙawayena ba ne, ba za ki gaishe su ba?
Sannun ku.
Ki je ki kawo musu ruwan sha yanzu yanzu nan. Ko ba za ku sha ba?
Amma zai hana, ai dole ma mu sha.
Musamman ma na ni, na fi kowa jin ƙishin ruwa, ki maza ki tashi ki je ki kawo min ruwa.
To ai maza maza.
Ni ba zan ma sha ba sai dai ke haƙuri. To kar ki sha.
Karɓi ruwan ki sha dai.
Ki tare? Saki bi. Ki ji kwano tana warin miyan kuka ba. Miyan kuka kaɗai za ki ce banda abubuwan da suke ciki.
Yanzu ke dan baki da hankali za ki je ki ibo ƙawayena wannan ruwan daga ina kika ibo? Ki tashi ki je ki sake ibo musu wani ruwa yanzu yanzu nan ki kawo musu.
Ni kin ga tafiya ta ba zan iya ai
Tashi ki je ki sake ebo musu ruwa yanzu yanzu nan tun kafin ranki ya ɓaci.
Ai da mai haka shi ba Allah ƙyale ta ita wannan me ta sani. Ba za ki tashi ba ne?
Ba za ki tashi ba ana miki magana?
Me, ai ni ko ta da ruwan nan ma ba zan iya sha ba.
Ni amai ma zan yi, wallahi kina ƙoƙari da wannan.
Zuciya ta ai tashi take kin ga. Haula tashi mu tafi.
Ya za ku tafi kuma? Kin ga irin abin da kika ja mun ko? Kin gani ina da idon ki ko? To wallahi bari ki jin gaya miki kika sake min irin haka sai na yi maganin ki. Ba wuya kawai.
Zan iya jure komai. Zan iya kuma karɓan komai saboda a haka na zo. Ba ni da wani gata daga Allah sai baba. Zan ɗauka.
Kwalliya irin ta mata.
Allah!
Allah!
Hey, lalle kam ai ƴata kina da kyau fa. Kin sani kuwa?
Kin ga wani ɗinki da na ga ƴan birni sun yi?
Wani iri ne?
Sun saka kaya sun yi kyau an yafa gyale sun sha ƙunshi.
Salamu alaikum.
Har da wani abu shi farcen hannu.
Allah.
Wallahi ban taɓa ba.
Ya yake kuma a ta ina ake sawa?
Ga shi dai abin da za ki gan shi a hannunsu amma ni ba in na Je birni kin ga shigar da zan yi shigo da su ƙauyen nan.
To ke ake kwantar da hankalinki da mai 'yan birnin suka fi ki?
Na gani dai
Ba su fi ki da komai ba, kin ganki ne?
Har kitson nan zan je a man zo ina yanga a dandali. In na zo dandali ma duk kallo na za su dinga yi.
Allah.
Wallahi.
Wayyo Allah ya ta.
Ke dai kawai ki bari Umma. Ina dawowa garin nan sai na zame musu abin kallo.
Sosai ma kuwa insha Allah ai birni ko za ki kamar kin je kin gama.
Wai ina so je birni wallahi.
Ki je ta. Kale ta. Birni kamar kin je kin gama wallahi.
Insha Allah za mu je birni.
To shi kenan.
Har mota sai na zo da ita garin nan.
Allah. Allah amin, Allah amin. Wuu, yaushe ko ran da zan ganki da mota wannan irin farin ciki da zan ji haka.
Kun ga dandali ya kamata mu je ko kogi?
Kogi za a je.
Gaskiya kamata a je dandali.
Allah ko?
In aka je rawan kika iya sai dai ki tsaya a gefe ki ta zira mutane ba abin da A koma wannan karan zaki ga zan baki.
Za mu je insha Allah. Ku bari za mu je amma sai ranar Juma'a. Eh. A'a za a je amma sai ranar Juma'a.
Ba wani nan ba wani
To kai ma ba ai haka kake. Ranan da muka je ai kasa komai.
A
Ko ba haka aka yi ba?
Haka ne ba abin da ya iya.
za a je, za mu ba su mamaki.
Wannan tsintacciyar ta zo ta wuce.
Wai ta wannan yarinyar shi za ta waye ne?
Kika zubar da garin nan? Haka za ta kare ai.
Kar ku damu za ta kwashe shi.
Ai sai ta kwashe.
Ina da bakin jinin ta ma yayi yawa.
Wallahi Allah.
Tumina ya garin? Kwashe shi yar hau.
Yanzu ke saboda ba ki da hankali za ki tattara yanzu yanzu ba ki da hankali ne?
Kai! Kai! Ya isa!
Ku bashi sai ta kwashe shi, ku bashi sai ta kwashe shi.
Ya isa!
Tara ki kwashe.
Ya isa na ce.
Kai kuma zuwa karin kaɗa miya.
Kai kuma waye?
Sai kin fakitin karatun fatara. Shi na gani dai.
Kaga malam mu fa 'yan garin nan ne fa.
Wallahi idan ka biye mata kai ma a haka za ka ƙare.
Ka gaya mana soyayya?
Mugun magana ku kyau. Tsintacciya ce ita ba uwa ba ita ba uba ba.
Ka gaya mana soyayya?
Ki haƙuri. Ba a ɓarin gari. A kwashe duka. Haƙurin da na baki, shi zaki. Domin wannan tashin hankalin da kike ciki, ba za ki kuɓuta daga tsoron da kike ba.
Ke Dije? Me ya faru? Ba da ke nake magana ba? Da ke nake magana fa? Ina niƙan yake? Kar tsautsayi ya sa ki ce min kin zubar da niƙan.
Dan Allah ki haƙuri, wallahi tuntuɓe ne ya faɗi.
Oho. Shi tuntuɓan bai san fani da tausayi ba ne musamman aka min barna mara kan gado?
Dan Allah ki haƙuri.
Yau za ki ci ubanki jikinki zai gaya miki.
Salamu alaikum. A'a, wai me ke faruwa ne? Ina ta sallama tun ba an samu.
Ki bari kawai yar uwa. Bakin cikin wannan tsintacciyar yarinyar ba zai bar ni in yi murnar zuwanki ba.
To me ya faru haka?
Ki bari kawai ƴar uwa. Wai ki duba yarinyar nan? Niƙan da za mu ci tuwo ne da shi wai ta je ta zubar sai tana kira min wani tuntuɓe ta ji? Kin san tsintacciyar mage.
Tuntuɓe.
Tuntuɓe wai. Ki ji fa kuma duk tana sane mana ba ta samu samun guri ba ne tun malam shi ya ja take mana wannan abun.
To ai tana sane. To ai ƴar uwata ba kya yi wannan aiki. Bari ki gani.
Ki bari kawai yar uwa, bari kawai.
Yau taya ki zan yi madaka.
Bari kawai, za ta ci ubanta.
Ba ni.
Za ki gane. Za ta ci ubanta. Za ki gane. Kika yi?
Kunya. Wallahi tana sane ta yi.
Tana sane mana. Tana sane. Kin ga yarinyar nan abin da take a gidan nan? Kuma duk malam na gaya miki shi ya daure mata gindi. Duk malam shi ya bari take yin wannan abu. Za ta ci ubanta.
Iko ne ne Allah. Ba ina da ganin ka alamun ka da ganin ka ne kamar dai mutumin guri ko?
Ni gaskiya ne ni ba ku.
A ni yasa da sai mu ga ya hanya.
Wallahi. Ko kana nufin ba gane ni ba?
Ko a mafarki ba ta ba
Ni suna na Nuruddin.
Nuruddin ikon suna ne ko kuma wani abinci ne?
Ba gane ni ba. Nura ne fa abokinka wanda kuka so kuna kuruciya
dan gidan Alhaji Sani wanda suka fi Ahe!
Kaduna da zama?
Nura! Nura tumbule ga tumbule ne.
A'a.
Ba ke ne ka hige duk baki ɗaya ta cikin da wani kayan ka wani da mutu ya riƙe.
Gaskiya ne rayuwa ta canza. Ko kuma ga wallahi ba zan taɓa gane ka ba. Ba zan taɓa mantawa da kai. Ina ganin ka na gane ka.
Sarki
Kasan na zo ne kan gari saboda zan tattara dukiyar mahaifina. Kasan Allah ya masa.
Allah sarki Allah duk ɗan mun samu labari. Allah ya sanya mai kabari ya sa da ruwa.
Da ai yanzu kana da shashin suna kan nan lawal. To Allah ya sa.
Tumbule ne.
Eh, kaga abin da nake so ka dala ina ne gidan malam sarki.
Ai ya zama da kai ne. Bari mu kan
Shi kenan. Lawali lawali. Kai dai kana da wannan shashin naka zo mu.
Tumbule ne tumbule ne.
Kana da shashin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ji?
Na ce ina magana a dashen nan. Ke ce ɗan uwa. Sun ce ni ne na shida ne ko na takwas ne ko na nawa ne.
Me yasa ne ki? Waye taɓa ki jiji? Na gani. Me yarinyar nan ta muku? Me yasa kuka dawwama cikin cin zalin yarinyar nan? Ko kun manta da cewar Allah baya yafe duk wani abu da aka yi wa wani ɗan adam laifi. Ɗan adam yana da daraja.
To wai ya za a ce yarinya ba ta ganin mutuncin mutane sannan mutane su ga mutuncin ta?
Mutuncin wata taɓa a cikin ku.
Wai ni kake tambaya? To ka je ka tambaye ta tuna ita ce yar taka mana.
A'a, yar uwa, yashi, ta ya za a yi tsintacciya ta zama?
Dal! Yi wa mutane shiru da Allah.
Tsintacciya ce.
Ki wa mutane shiru da Allah.
Kenan ni ne muguwa. Ka kawo ta ma ina riƙe da ita ka kira ni muguwa. Lallai ma ka. Ki ji malamin.
Ya tashi.
Ba na gani.
Tashi ki ji.
Ya fa za a yi a ce yarinya ba za ta daina mu ba. Duk.